Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsakaninmu, kashi na 55.
Ki shiga mota mu tafi. Yanayin da take gani a fuskarsa ya sa murmushi ya kusan ƙwace mata. Inda ma ya kwantar da hankalin shi, da za ta zo da kanta ta bashi labarin wahalar da ta sha a rana. Da yadda Dina ɗin bata bata ta ɗora da komai a karatun ba, saboda kukan da ta dinga canyarawa. Sai dai wasu a cikin malaman nasu masu mutuncin sukan ba ta damar ta rubuta attendance sannan su ce ta fita daga ajin. Wasu kuwa lamarin babu daɗin ji. Allah ya saka iyayenmu da gidan aljanna, take faɗa tana ƙarawa. Duk lokacin da Dina za ta ishe ta da kuka, wannan addu'a take tsinta bakinta da furta ba ƙaƙƙauta. Wata rana kuma sai ta dinga tunano dararen da za ta fito fitsari, ko in tana rashin lafiya ta kwana a ɗakin Abida, yadda za ta farka ta ganta tana ta jero sallolin nafila. Yanzu sai take tunanin ko dai tun kukan daren da ta dinga yi ne tana hana ta bacci, ya sa ta saba da tashin dare. Ga ta nan dai yanzu ta ma fi samu ta yi abubuwa da yawa a cikin dare fiye da yadda take samu ta yi da rana. Don tana ciwon kai da safe na rashin wadataccen bacci har ya zame mata jiki yanzu. Yau dai da kyar ta samu ta yi raka'a biyu, jikinta take ji a mace. Sai dai ta koma ta kwanta, idanuwanta sun bushe. Sai ta ɗauki waya. Da kallo ta yi nufin ta yi, haka kawai ta kuma buɗe Twitter. Tana ta scrolling, sai ta ci karo da wani post da ya ɗauki hankalin mutane, don ga comment ɗin sun fi dubu. Kafin ma ta karanta, daga yawan comment ɗin ta san ba zai wuce wani ne ya yaudari wata ba, ta zo ta kama magana Twitter. Ƙara gyara kwanciya ta don ta tabbatar za ta sha dariya. Sai aka san hakan ya faru. Ganin post ɗin wata ce suka yi faɗa da wata, take mata gorin yawan aure-auren da ta yi. To hankulan mutane ma ya fi karkata ne ga aurenta na huɗu da bai ƙarasa shekara ɗaya ba. Da yake sun yi dina, kuma ta watsa zafafan hotunan da aka yi na dina. Shi yasa mutane da yawa sun san da an yi auren. Labarin rabuwar auren ne dai sai yanzu ya fito fili. Kowa kuma yake ta samun damar tofa albarkacin bakinsa, wanda duk yanke hukunci ne da ɗora ita macen laifi. Sai kawai Sa'adatu ta dinga jin wani abu na dukan zuciyarta. Duk kuma comment ɗin da za ta karanta da yake magana akan dama haka wasu matan suke. Ƙila abin da ta je nema a auren ne bata samu ba. Wasu na kiran auren kwaɗayi ne dama. Sai take jin kamar da ita suke. Zuciyarta har tsalle take idan ta karanta wani comment ɗin. Sai ta fara hasaso idan nata labarin aka baje a titin Twitter ɗin, kowa na tofa albarkacin bakin shi ya za ta ji. Me ma za su ce idan suka ji cewar aurenta na farko kwanan shi ɗaya, washe gari da safe mijin ya danƙa mata takardar saki a hannu. A cikin takardar kuma ya rubuta kalaman da suka datse duk igiyoyin auren. Wani abu da ta zaɓi ta toshe kunnenta daga jin dalilin da suke ta yawo har a tsakanin 'yan uwanta. Har yau ɗin nan kuma ko a tunaninta ba ta son ma ta ɗora wani dalili a kan rabuwarta da Tahir. Sun yi aure, sun rabu, shi ne kawai. Tunda ai an ce shi ma auren kamar mutuwa yake. In lokaci ya babu tsimi balle dabara sai ya ƙare. Amma yau postin ɗaya da ta ci karo da shi, yana nema ya sa ta tunanin da ta hana wa kanta a 'yan shekaru. To balle kuma a tsallako auren Jabir. Duk da ita ta kai kanta, kuma dama ta san ƙararre ne tun lokacin da ya fara. Amma sai ƙarewa ta mata wani irin duka da bata tsammata ba. Wataƙila da ban ɗashenta za su yi. Wanda ma zai sake kwasanta shi nake tausayawa. Wani comment kenan da Sa'adatun ta karanta, tana jin kalaman kamar an yarfa mata mari. Har bata san sanda ta amsa da kamar yadda za a tausaya wa duk wanda ta yi tsautsayin faɗawa shi wanda ya sakin ko? Bata kuma tsaya nan ba, sai da ta dinga bin duk wani comment tana amsa da bakar magana. Kafin wani lokaci comment section ɗin ya hargitse, har wani yaji yajin ɓacin rai Sa'adatun take ji idanuwanta na yi. Ta saman notification ta ga alamar an yi mata magana a DM ɗinta. Ta ja wani dogon tsaki. Haka kawai kuma sai wani abu ya dinga mintsininta akan ta je ta duba DM ɗin. Ta ga kowane ne ya bi ta can. Dan daidai take jinta da kowa a yau. Ƙilan tsautsayi da rabon ta masa zagin alakora ne ya sa shi bin ta DM. Ko sunan bata tsaya duba ba ta buɗe saƙon. Sallama ce, sai kuma aka ɗora da umarnin da ya bata mamaki. Kar ki sake kula kowa a comment section ɗin can. Ta karanta, ta sake karantawa. Ko sallama bata damu da ta amsa ba, ta rubuta akan me? Tana ɗora da ina ruwanka? Za ta fita ta ga alamar kamar yana rubutu sai ta tsaya. Ni ma mamakin da nake kenan. Babu ruwana, kawai dai kar ki ƙara kula kowa. Ga mamakin Sa'adatu, dariya ce take neman ƙwace mata. Sannu da ƙarfin halito. Ta amsa.
Tana duba sunan shi, Ofisa Ebi. Sai ta ji zuciyarta ta yi wani irin duka da ya manta da ita ƙarfin halin shi. Yauwa, dan ma ina tsoron ki watso min na haraban, da na ce ki haɗa har da goge duka comment ɗin da kika yi. Sai dai zuciyarta da ta ci gaba da dukawa har ƙirjinta na amsawa, yasa da ta karanta abin da ya ce, bata ma fahimta sosai ba, saboda babu abin da take gani ko ta ce yake mata yawo, sai wannan bidiyo ɗin da ta gani a shafinsa. Yanzu ma fita ta daga DM ɗin, ta shiga profile ɗin shi, ta koma wajen midiya, ta sake yin ƙasa tana gano bidiyon. Kuma ko da zuciyarta za ta yi mata ƙarya, ƙwaƙwalwarta ba za ta yaudare ta ba. Hannun Tahir ne ta gani, don ko wankin ƙwaƙwalwa aka yi mata, ba za a wanke mata da wannan sanin da ta yi masa ba. Kafin ta tsaya wani dogon tunani, ta koma DM ɗin nata ta kuma yi masa tambayar da sai bayan da ta tura, ta karanta, sannan zuciyarta ta yi wani irin shiru na jiran tsammani. Ka san Tahir? Kalmomin biyu ne kacal, amma tana jin tsayinsa har bayan zuciyarta. Shi ma kuma ga alama nan rubutu yake ta yi. Ya ɗauki mintuna da ko bata ƙirga ba, ta san sun ta sama biyar. Kafin ya dawo mata da amsa da ta ƙara tabbatar mata da abin da ta sani. Sa'adatu? Sa'adan Tahir? Sai kawai ta ji kamar hawa yana son ƙwace mata. Ka san Tahir? Ta rubuta wannan karan babu alamar tambaya, saboda ta faɗa ne cike da tabbatarwa. Bash ne, shi ma ya amsa. Bash ɗin Tahir. Wasu hawaye da ta kasa tarbiya suka zubo mata. A lokaci ɗaya kuma sai ta yi murmushi. To ita da shi waye na Tahir ɗin kenan? Ko da yake su dukansu babu yadda za a yi su ba da tarihin rayuwarsu ba tare da Tahir ɗin ya shigo ciki ba. Dole ita a yanzu ai shafukan labarin da yake ciki ya jima da ƙarewa. Idan aka zagaya aka kuma zagayo, Bash ɗin dai shine na Tahir. Ta tsinci kanta da furtawa. Kina ina? Wata tambaya da Bash ɗin ya jefo mata. Kano, ta amsa shi. Haka kawai ta ji ta ɗora da Kano. Ina biyu ke ina karanta nursing. Na yi aure, ina da yarinya Dinar, amma yanzu ban da aure. Kuma sai ta ji kamar babu wani dalili da za ta faɗa masa haka. Dinar. Gold kenan ko? Sunan ya yi min daɗi. Hannu ta sa tana share hawayenta. Kausar sunanta, haka muke kiranta. Ta rubuta tana gyara kwanciyarta, ta kalli Dinar da ta motsa kamar ta san magana ta ake. Amma kuma bata buɗe ido ba, bacci take sosai. Duka sunayen sun yi min daɗi. Allah ya bani mace nima. Yara na biyu kuma duka maza ne. Ta jinjina kai. Ya Tahir fa. Ya ɗan ɗauki lokaci, kuma a shirin nashi sai ta ji tana fatan amsar shi ta zo mata da cewar Tahir yana nan bai yi aure ba. Hayati, ta karanta sunan, ma'anar shi na zagaya mata. Mace ce, sunan ku ɗaya. Kafin kuma maganganun su gama zauna mata, sai ga hotuna guda uku. Na farko ta buɗe, yaro ne kyakkyawa da kai tsaye ba za ka ce ga shekarunsa ba. 4 watakila. Daga ƙasan hoton an rubuta Tahir. Sai na biyun ma namiji ne, Ahmad. Sai kuma na ukun da ya rubuta mata Hayati. Yarinya ba fara ba ce, tana da duhu, amma kyakkyawa ce. Ba ta san lokacin da murmushi ya subace mata ba. Sai ta shafa hoton. Gashinta da iya gaban ne aka yi wa dabara aka saka ribon, ya fi komai ba ta dariya. Ta sake koma tana kallon yaran Bashir ɗin, kamar mai neman fuskar shi a cikin tasu. Ta sake yo ƙasa tana ganin hancin Hayati irin na Tahir ne, amma idanuwanta da bakinta wataƙila na mamanta ne. Haka ma duhun da take da shi, dan Tahir fari ne kamar Asabe. Ba ta samu rubuta komai ba, Bashir ya riga ta. Sai dai wannan Tahir ɗin ba shi da haƙuri. Dariyar da ta yi mai sauti ce. Kai ya biyo kenan, ta tsinci kanta da amsawa. Wace irin ƙarya Tahir ya faɗa miki kika hau kika zauna? Ba a fili kawai ta yi dariyar ba, har shi sai da ta tura kawunan dariya. Ba faɗa min yayi ba, gani nai. Dan ba za ta manta yadda ya balbale wani abokinsa da faɗa ba bayan ɗaurin aurenta da Tahir. Sun shigo cikin gidan lokacin za a yi hotuna, kuma da ta ɗaga kai ta kalle shi, sai ta yi saurin sauke idanuwanta saboda yadda yanayin shi ya bata tsoro. Kuma a ganin da ta yi masa, ko da bakinsa baya motsi, to alamun shi na nuna ko dai ya gama yi wa wani faɗa ko yana shirin yi. Ko ranar farko da ta fara ganin shi, Luda ya ɗan yi ƙoƙarin sakin fuskar shi, idanuwan shi a harzike suke. Sannan idan suna waya da Tahir, ai ba za ta ce ga adadin ranakun da ta ji muryar Bashir ɗin a hasala ba. Bash ne ko? Idan ta tambaya sai Tahir ya dariya. Kin san zuciyar shi a tsakiyar kai take, baya raina abin faɗa. Amma yanzu sai cewa ya sharri dai zaki min, amma labarin haƙuri ai ni abin kwatance ne.
Abu ɗaya za ta iya faɗi lokacin da Bash ya ce mata, "Ba ki da makaranta gobe ko? Ni ina da aiki. Idan na tsaya zan je ina gyangyaɗi a ofis. Bari in gudu kafin ki sa oga ya ce a jefa ni a sel." Da ta duba agogo sai ta yi mamakin lokaci. Yau ta fahimci me ake nufi idan aka ce akwai mutanen da za ka yi magana da su ranar farko, yanayinsu ya sa ka ji kamar ka jima da saninsu. A duka hira da suka dinga yi da Bash, ba za ta ce ga takamaiman abin da suke hira a kai ba, amma ta yi dariya, ta yi murmushi, ta sake darawa. Ta ji ta a cikin nishaɗin da ta manta rabon da ta yi irinsa. Sannan bayan ita ma ta yi sallama da shi, sai wani tunani ya diran mata. Akwai wani kaɗaici da take ciki wanda mutanen da suke zagaye da ita suka kasa cike mata gurbin shi. Kaɗaicin da yau ba shi rage mata wani kaso daga cikinsa. Da kuma ta rufe idanta, sai ta ji tana fatan buɗe su don ganin me gobe za ta zo mata da shi.
Ba za ta manta ba, bayan da Tahir ya furta mata yana son ta, zuwan shi na farko bayan hakan, dan da suka yi waya ya faɗa mata a lokacin zai fito daga gida, wasu igiyoyi da bata taɓa sanin da zamansu ba, suka dinga zarge junansu a ƙasan cikinta suna hana mata zama, har zufa tafukan hannunta suka dinga yi. To yau idan aka tattaro duka wannan yanayin na baya, sai a ninka shi sau 10, don da ai zufar bata tsaya iyaka tafukan hannunta ba, har a duka jikinta tana jin yadda zufa ke tsatsafo mata. "Kin ga yadda kike zufa?" Cewar Fa'iza. Sai Sa'adatun ta numfasa kawai, dan bata yarda da daidaiton muryarta ba. Idan ma ta buɗe bakinta me za ta ce? Menene Fa'iza bata sani ba? Ai ta faɗa mata komai, don washe garin hirarsu ta farko da Bashir, da kuma yadda suka ɗauki watanni 6 cif. A cikin watannin, wata irin shakuwa ce suka yi ta ban mamaki. Irin shakuwa da duk wanda yake kusa da ita ya ji wani kaso na labarin Bashir. Haka Bash ya ce, ko kuma Bash ma, wani lokacin kuma wani labari Bash ya bani. Dan Sa'adatu ta yi ƙawaye a Islamiyya da Boko, amma ƙawayen a hankali suka dinga bin sauyin rayuwa. Zuwa yanzu kuma za ta ce ƙawarta ma guda ɗaya ce a nan biyu ke. Sai kuma Nasir Kabir, da ba ƙaramin daɗin kasancewar shi abokin karatunta take ji ba, saboda yadda take ƙaruwa da shi. Duk wani abu da zai shige mata duhu zai warware mata shi cikin sauƙi. Ba za ta kira Badar da ƙawa ba, sai dai ta ce yayarta. To zuwa yanzu kuma tana jin kusanci da Bashir fiye da su duka, saboda tana jin kamar ta daɗe da sanin shi, kamar tun tasowarta akwai shi a cikin rayuwarta. "Wai ko dai Bash ɗinan ne sabon catch ɗin da muka yi?" Badar ta ce mata. Kuma magana ta Badar ta yi mata dukan da bata yi zato ba. Ita wai? Bash? Ita da Bash? Haka ta dinga girgiza kanta kamar Badar ɗin na gabanta. Tana ɗora da faɗin "He's just." Sai kuma ta dakata kafin ta ce "A friend?" Ta ƙarasa cike da rashin yarda da kai. Ba kuma don tana ma Bashir ɗin wani kallo na daban ba, sai don bata da sunan da za ta kira alaƙa da ke tsakaninsu. Za ta ce yana da muhimmanci a wajenta. Irin muhimmancin da take rasa sukuninta duk idan ba su yi magana a rana ba. Idan ba sa magana to tana magana shi da wani. Idan babu ɗaya a ciki tana tunanin abin da yake yi, tana kuma cika da ɗokin son su yi magana don ya labarta mata wannan abubuwa. A wasu ranakun kuma sai ta ji kamar tana cikin rayuwar shi ta wani fanni da ta kasa misaltawa. Kuma wani abu da in za ta faɗa ta san zai ba kowa mamaki shine yadda tun daga ranar farkon nan idan har sunan Tahir ya gifta a tsakaninta da Bashir, to ɗan shi ne, ba Tahir abokin shi ba. Sannan babu wata rana da za su yi magana ba za ta tambaye shi yara ba, duka yaran, har da Hayati a ciki. Haka idan zai turo mata hotunan yaran ko short video, to har da na Hayati yake haɗa ya turo mata. Haka idan labarinsu zai bata. Baya taɓa rasa labari akan Hayati kamar yadda bai rasa sababbin hotuna da videos ɗinta. Kawai za ta ce Bashir abokin Tahir da ta sani a sanadiyar Tahir daban, wannan Bashir ɗin abokin Tahir da ta haɗu da shi a manhajar Twitter daban. Mutum ɗaya ne, amma alaƙar ta bambanta. Yadda wancan ya mu'amalance ta daban da yadda wannan yake yi. Wataƙila hakan ne yasa suke rayuwarsu ba tare da sun sako Tahir a cikin hirarrakin nasu ba. A duka watanni 6 kuwa, sai jiyan ne ya ce mata gobe zan shigo Kano. So na yi na yi in yi shiru sai dai in baki mamaki, sai kuma na kasa haƙura. Kafin zuciyarta da ke tsallen murna ta da cikin nutsuwarta, ya ƙara da abin da ya canza salon tsallen zuciyarta zuwa wani abu da har yanzu nan take jin shi, wani abu da ya girma a ɗora shi akan kalamai. Ni da Tahir ne. Hanjin cikinta ya kaɗa. Yana son ganin ki Sa'adatu. It's not my place to say this. Amma ina roƙon masa alfarma. Kar ki ce a'a. Na san ku duka kuna da wasu kalmomi da ya kamata a ce kun ɗaga wa juna. Ba ku yi hakan ba. Idan har kin amince za mu zo gobe bayan sallar isha, insha Allah. Sai ta jinjina kanta.
Tana da ta baya ganin ta yasa ta amsa da oke, tana kuma kasa cewa komai. Kamar hakan Bashir ya fahimta ya mata sallama. Cikin dabara ta zame Dinar da ta yi bacci a jikinta, ta miƙe tana samun Fa'iza ta faɗa mata. Ita kanta sai da ta jinjina al'amarin. Cikin sanyin da jikinta ya yi hadda muryarta, ta ce Allah ya kawo su Sa'adatu. Ko ciki za ku shigo to? Kai Sa'adatu ta girgiza mata. Bari mu zauna a soro sai in saka mana dadduma. Kuma washe gari Fa'iza da ƙoƙari, bayan dambun naman da ta saka ta a gaba suka yi, suka kuma samu robobi guda biyu matsakaita aka zuba a ciki, tunda sun san ba lallai su iya ci a nan ba, gara a ba su su tafi da shi. Zoɓo da kunun aya kuwa ko za su zo ko ba za su zo ba, wannan dole a yi shi. Nasu na musamman aka ƙara wa kayan haɗi. Haka Fa'izan bayan ta ƙara ƙalƙale ko ina na soran gidan, da dama can a tsaftace yake, ta ɗauko kwandon sharan da yake bayan ƙyaure ta shiga da shi cikin gida. Ita ce har da janyo ƙofar gidan, ta kunna turaren wuta a ciki, ta kuma soka na tsinke a kusurwa har biyu. Ko yanzu da Sa'adatu take shirye tsaf, ta kuma saka hijabi ruwan ƙwai, fuskar ta fayau, doye da Fa'iza ta yi fama da ita, ko hoda bata saka ba. Wace hoda za ta shafa tana ta faman haɗa gumi? Ai ta tabbatar sai fuskarta ta yi jirwaye. Sai kuma da ta duba wayarta ta tuna tsawon watannin nan, ko na rana ɗaya Bashir bai taɓa tambayar ta lambar wayarta ba, balle a tsallaka batun waya. Ba ta kai ga tunanin yadda za a yi ba idan sun zo, yaro ya yi sallama. Kafin ita ko Fa'iza su amsa, ya ce ana kiran Sa'adatu in ji Bashir. Wani abu ya ruguje a cikin ƙirjin Sa'adatu. Ka ce su shigo soro ga ta nan. Fa'iza ta amsa tana miƙewa kamar babu goyon Dinar a bayanta. Da yake Abba da duhu ya fara, in dai ba a gama abinci da wuri ba, sai an yi da gaske yake cin na dare. Ya ma jima da yin bacci abinsa. Ita ma yau Dinar ɗin mai hirar dare, tunda ta rage kuka take ta baccinta. Manyan dadduma ne guda biyu, su kansu ƙamshi suke mai sanyi. Ta miƙa Sa'adatu, da ta karɓa sai ta ji sun yi mata nauyi fiye da kowane lokaci. Cikin jan ƙafa ta ƙarasa soran gidan, ta shimfiɗa dadduma ɗaya, tana shirin shimfiɗa ɗaya daga gefe ta ji sallama su. A tare suka yi, amma hakan bai hana ta jin muryar Tahir ba. Muryar shi da lokaci bai tafiyar mata da ita ba kamar yadda ta yi zato. Akwai wuta, a soran ko allura kai da za ka ɗauki abinka. Ko da babu wuta kuma, ƙwai irin mai cajin nan ne. Hannunta na rawa ta ƙarasa shimfiɗa da duma, kuma ba tare da wani dogon tunani ba ta lalubi waje ta zauna kafin ta amsa sallama muryar ta na rawa. Ta ɗaga kai tana kallon su su biyun. Tahir ta fara kallo da yake sanye da baƙin yadi wulik, kuma ko gugar da ya shace shi yasa ta ga har wani ƙyalli-ƙyalli yake. Da hula a kan shi ita ma baƙa. Idanuwansa suka sarƙe cikin na juna. Wani abu da bata yi tsammani ba ya tsarga mata. Ta ji kamar tana son yin kuka. Ya Tahir, ta furta a hankali. Kafin ya amsa Bashir ya ce ina zuwa. Sai lokacin kuma Sa'adatu ta raba idanunta da na Tahir. Sai dai har ya juya. Bayan shi kawai ta gani. Sai kuma yadin jikin shi da yake fari. Kuma shi kanshi babu hula. Kan ɗaya da duma Tahir ya cire takalmin shi ya zauna. Ya kafa mata idanuwa kamar yana son idanun su lalubo mishi duk wani abu da yake son sani. A gefe ɗaya kuma su isar masa da saƙon da yake ɗauke da su. Tahir. Babban abokin ango zai ba da tarihin ango. Haka MC ya faɗa a wajen taron kamun bikin shi. Wani taro da har lokacin da yake zaune ya kasa gasgata cewa wai shi Tahir shi ne yake zaune a wajen taron bikin shi. Kuma shi ne za a ɗaura aure nan da kwanaki 2. Sakina, ‘yar uwar shi ce ta ɓangaren mahaifin shi. Kuma zai iya cewa ta jima tana son shige masa, shi ne dai bai bata fuska ba. Idan ya ce baya jin santa ma zai yi ƙarya. Kawai komai ne yake zuwa masa da wani irin yanayi mai wahalar misaltuwa. Haka ya dinga kallon Bashir ɗin da ya fara bada tarihin makarantun da ya yi, zuwa halayen shi, da wasu ma da bai san yana da su ba, sai yanzu da yake ji a bakin Bashir. Har ya gama kuma bai daina kallon shi ba. Iya abin da zai ce kenan. Wannan kalmomin da ya faɗa yana nufin su kenan a tarihin shi? Kamar fa ya buɗe littafi ne, sai ya zaɓo 'yan shafuka a ciki. Bayan tambayar da aka yi masa kamar tana buƙatar duka shafukan da yake cikin littafin ne. Sai kuma yake jin ai idan shi aka ba filin, bai san ta inda zai fara ba. Shi zai fara daga tushe ne? Yadda mahaifiyarsa ta fita ta barsa a hannun matan uba? Yanda tun tasowar shi san cewa duk yadda mahaifin shi ya tsaye wajen ganin rayuwarsa bata shiga halin tagayyara ba, yana jin wannan rashin uwa a tare da shi? So nawa za a yi masa abin da ya kamata, yana shigowa gida ya nufe ta ya labarta mata amma bai samu hakan ba. Ko kuma zai fara daidai inda ya mallaki hankalin kanshi, ya ɗauki ƙafafuwansa ya nemo Asabe. Da ya nemo ta ɗin kuma, Sai ya san cewa tabbas yana daga cikin mutanen da Allah ya sake jarabta ta hanyar mahaifiya. Idan dai ya tsallake wannan zuwa haɗuwarsa da Sa'adatu, soyayyarsu, ai dole dai ya sake koma kan Asabe. Wane kalamai zai yi amfani da su? Wa zai ce wa mahaifiyar shi ta kauce hanya saboda kawai ta raba shi da Sa'adatu akan dalilin da kwata-kwata ba shi da tushe? Ko zai ce yana so a ba shi dama guda ɗaya a rayuwar shi, damar da zai zaɓi Asabe ya bar Sa'adatu, ko don kan lahirar ita Asaben ta kasance cikin halin ƙila wakalan da yanzu yake farkar da shi tsakiyar dare. Duk soyayya da yake yi wa Sa'adatu ba ta kai ba, ba za ta taɓa kaiwa rabin wanda yake yi wa Asabe ba. Uwa ai ta fi ƙarfin wasa. Lokacin Bashir Kaduna aka yi postin ɗin shi, da ya tattara kayan shi kuma tare suka wuce Kaduna da Bashir. Bayan ya yi tsaye an yi wa Tahir ɗin takardar asibiti na cewar ba shi da lafiya, aka ba shi hutun sati ɗaya. Satin da ya kasance wani sati da ba zai taɓa manta ranakun shi ba. Abinci ma sai sun kai ruwa rana shi da Bashir tukunna yake tashi ya sha ruwan shayi. Wuni yake yana murgina akan katifar ɗakin Bashir. Hawaye kuwa sai dai ya riƙa jinsa suna zuba a cikin kunnuwan shi. Sallah ma a ɗakin yake yin ta. Ka san matsayin wanda ya kashe kansa a musulunci ai Tahir. Kuma ka ɗauko hanyar kashe kanka. Idan har ba za ka daina irin wannan damuwar ba. Haka kuma ka san babu abin da damuwar za ta canza. Sa'adatu ba za ta dawo maka ba. Abin da ya faru ya riga ya faru. Bashir ya faɗa kamar zai mare shi. Haka kuma mama ba za ta dawo ba. Sannan babu yanda zan yi da wasa da lahirarta da tai. Sai Bashir ya girgiza masa kai. Ni fa ban yarda da wannan tatsuniyar ba. Kawai Allah ya ba ku da rabon zama da Sa'adatu. Wani ya isa ya maka abin da Allah bai kaddara ba ne? Wannan karan shi Tahir ɗin ne ya jinjina nashi kan. Dan Allah kai min bayani to Bash. Ka faɗa min dalilin da zai sa ni da hannuna in saki Sa'adatu. Washe garin aurenmu bayan duk wahala da na sha kafin na aure ta. Sai Bashir ɗin ya yi shiru, ya kuma san ba shi da abin da zai faɗa masa.
Eh, ƙwarai. Yanzu na fahimci dalilin ɓacewar Tahir ɓat. Gaskiya wannan abin a duba ne. Gaskiya wannan abin da zai sa shi ya ɓuya ne. Saboda tsakani da Allah dai Asabe ta aikata abin da bai kamata ba. Ta aikata abin da ya isa ya ji kunya. Allah sarki. To bara mu je yadda zai nema mata yafiya a wurin Sa'adatu. Ko Sa'adatu ma za ta yafe mata? Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.